To fa, a wannan karan tabbas dole a jinjina wa sojojin Najeriya bisa wannan namijin ƙoƙari da suka yi a wannan artabo da aka yi da su da 'yan ta'adda. Rundunar sojin tsaron Najeriya dai a wannan artabon ta ce sojojinta sun kashe 'yan bindiga sama da 1,000 a cikin wannan watan a faɗin Najeriya. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan rundunar tsaron Najeriya, wato Manjo Janar Edward Buba, inda a ciki ya bayyana cewa aikace-aikacen sojojin yana da matuƙar daƙile ayyukan ƙungiyoyin 'yan bindigar, inda ya ce muna sane cewa muna yaƙi ne da maƙiya kuma marasa imani, wanda hakan ya sa dole mu ƙara ƙaimi wajen dakatar da su. Ya ce daga shirye-shiryen sojojin akwai takura 'yan bindigar domin hana su sakat, sannan sojojin suna bibiyar kwamandojin da 'yan ta'adda da yaransu da ma masu taimaka musu. Ya ƙara da cewa tuni sun ga bayan wasu manyan kwamandojin ƙungiyar a watan a arewa ta gabas. An kashe irin Munir Arika da Sani Dilla aka Ɗan Hausawan Jiblerim da Amir da Mudu da Ɗan Fulani da Fari Fari da Bakura a Raina cikin da Dongus da kuma Abu Darda da Abu Rijab. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa a yankin arewa maso yamma sojoji sun ga bayan manyan 'yan bindiga kamar su Kacalla Ɗan Ali a garin Fadama da Kacalla Ɗan Mani na Inna da Kacalla Basiru Zakariya da Sani Baka Tsine da Inusa Zangon Kuzi da Ibrahim da Tukur da Kamilu Buzuru da sauransu. Sojojin sun samu gagarumar nasara a kan 'yan bindigar, sannan kuma suna ci gaba da ƙara ƙaimi a aikace-aikacen da suke yi a yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da kuma kudu maso kudu da kudu maso gabas domin magance matsalar tsaron da ake fama da ita. Allah isa mu dace, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, amin summa.